Jama'a assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shirin na A Kuma Yi Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Miss Flower. To yau ma har yanzu dai muna cikin wannan littafin namu mai suna Wata Uwa, wadda Ummi Khalil ta wallafa. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda da dai likita ya ga Safir ya ƙi amincewa, dole ya haƙura ya yi mishi wanka da kanshi, aka sa mishi likkafani. Mama kam tun da ta ji labarin mutuwar mijinta shikenan ta yanke jiki ta faɗi. Khadija ta sa ihu, ga mama ta sume, ga Samha wacce bata san inda kanta yake ba, ga tsohon ciki. Fadila tausayin su ya kama ta, har sai da ta yi kuka, bata taɓa tsammani haka tashin hankali yake ba. Safir ne ya iso inda mama take sumammiya. Sam'an ne ya iso ya ga inda mama take sumammiya, ya ga alamar bata motsi. Don haka ya sa likita su bata duk wata kulawar da ya dace kafin su dawo daga maƙabarta. An yi jana'izar Abba a babban maƙabarta da ke cikin garin Bauchi. Sam'an ya yi ta maza, don haka bayan dawowansu ya koma inda mama take. Samha kam har yanzu ba a shawo kanta ba. Umma da yaranta sun iso asibiti inda suka tarar an yi jana'izar mahaifinsu. Umma kuka kamar ranta zai fita, munafuka. Shamsiya da Shafa da Sholi kuka suke yi kamar ransu zai fita. Da ƙyar Sam'an ya shawo kansu. Ɗan sandan da ya ƙaraso wajen ne yake tambayar su, su ne iyalan marigayi? Umma ta ce, eh mu ne. Ɗan sandan ya ce, ana son ganin ku a police station. Umma ta ce, da fatan an yi nasarar tafke wanda ya yi kisan. Ɗan sandan ya ce, mu je za ki gan shi. Suna isa police station aka fito da Safir. Umma tana ganin shi ta soma kukan munafurci. Ta ce, dama ashe kai ne ka kashe min miji, dama ka jima kana faɗa. Sai ka ga bayan Alhaji, to wallahi hukuma ita za ta raba ni da kai, mugu azzalumi. Safir kuka kawai yake yi da irin ƙazafin da Umma ta yi mishi, yaushe ya taɓa cewa sai ya ga bayan Alhaji. Shafa da Sholi suka ce, tunda halinka kai ma sai ka mutu azzalumi. Abbanmu ya ɗauke ka kamar ɗan da ya haifa a cikin shi, ashe kai ne za ka yi ajalin shi? Shafa ta fashe da kuka tana mishi Allah ya isa. Haka ma Sholi. Shamsiya bata iya cewa komai ba. Safir burin shi Allah ya sa Sam'an aminin shi kar ya amince akan shi ya kashe Abba. Har za su fita Sam'an bai ce komai ba, dan ba zai iya magana ba. Ya shiga kokonto. Shin da gaske dama Safir ya taɓa cewa zai kashe Abba? To shi idan haka ne meye ribar shi tunda yana da yaƙinin bashi da gadon Abba? Har zai fita Safir ya kira sunan shi. A wani mawuyacin murya Sam'an ya ce, Sam'an ba zan taɓa iya kashe cinnaka ba bare Abba. Ka zo in yi maka bayani. Sholi ta ce, yaya kar ka saurare shi, yaudarar ka kawai zai yi, mugu kawai. Gaba ɗayansu suka fita suka bar gurin. Safir ya sa wani irin kuka mai cin rai, wai yau shi ne a ɗaure da handcuff, hannu da ƙafa ana wulaƙanta shi, shin ya zai iya fahimtar da su Umma cewa ba shi ya kashe Abba ba? Tunanin mama ya ɗarar masa a zuciya, ya ce ya san mama za ta fahimce shi, don haka shi ma ya duƙufa da addu'a. Ko da mama ta dawo hayyacinta, babu wanda ta fara kira sai Samha da Safir. Likitan ganin hankalinta ya sha tashi ya ce, ta kwantar da hankalinta, Safir yana lafiya. Mama ta ce, ban yadda ba, Safir ɗina ba lafiya ƙalau ba. Don Allah ka kai ni wajen shi. Dokta ya ga ba za ta haƙura ba, don haka ya sa aka kai mama har inda Safir take. Mama tana ganin Safir a halin da yake ciki, hankalinta ya ƙara tashi. Da ƙyar ta iya faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tana kuka. Safir yana kuka yana cewa, wallahi mama ba ni na kashe shi ba. Kira na aka yi a waya, wai Abba ya yi accident, in zo Shanu na same su, ko da na isa ashe abin shiri ne suka harbe Abba a ƙirji. Mama wallahi ba ni na kashe shi ba. Mama tana kuka ta ce, kar ka damu, idan har maganar da ka faɗa min gaskiya ce, insha Allah komai zai yi sauƙi.
Allah ya ji ƙan Abba. Safir ya amsa da amin mama. Sun jima suna magana yadda komai ya faru. Mama ta ce insha Allah wanda suka yi kisan nan sai sun nuna kansu, matuƙar addu'ar bayan Allah karɓaɓɓiya ce a wurin mahaliccinsu. Wani polis ne ya zo ya ce, Malama, lokaci ya cika. Mama ta tashi ta dafa kan Safir da addu'a ta ce, insha Allah gaskiya za ta fito, ka riƙe ibada. Kalmar mama ya yi ma Safir daɗi don ya tabbata mahaifiyar shi za ta tsaya mishi da addu'a, kuma shi ma zai tsaya da addu'a insha Allah. Har mama za ta fita, Safir ya ce, Mama, ina Samha? Mama ta ɓoye mishi halin da Samha take ciki ta ce, muna tare da ita a asibiti, jikinta ne ya ɗan tashi ana mata ƙarin ruwa. Safir ya ce Allah ya bata lafiya. Samha ce ta farfaɗo daga dogon sumar da ta yi, ta ce ina Safir, wallahi ba zai aikata abin da ake zargin shi ba. Mama ki wani abu ta sa kuka daidai lokacin da Umma da yaranta suka shigo, sai dai babu Sam'an. Umma ta ce, ɗanki azzalumi ne ya kashe min miji, haka kawai ke ma sai kin zama bazawara, kamar yadda ya maida ni bazawara ma ya maida yara na marayu. Samha ta samu ta miƙe ta ce, na san mijina ko naka ba zai iya kashewa ba, bare mutum mai mutunci irin Abba, wannan abin shiri aka yi mishi. Amma matuƙar addu'ar bawa wanda aka zalunta karɓaɓɓiya ce, insha Allah sai Safir ya fito, nan ba da daɗewa ba. Umma ta ce, sai dai a fito da gawar shi, cikin jikinki kuwa ba zai taɓa fitowa duniya ya ga uban shi ba. Samha ta ce, idan ke ce mahalicci, yanzu ki yi abin da za ki iya mana. Shafa ta ɗaga hannu za ta mare ta, Khadija wacce bata san wainar da ake toyawa ba ta riƙe hannunta, tana magana da Turanci akan kar ta kuskura ta taɓa mata ‘'yar uwa. Mama da Zinat suka shigo asibiti suka ga hayaniyar da ake yi. Umma tana ganin Mama da Zinat mamaki ya kama ta, ta nuna ta da yatsa. Umma ta ce, dama na sani matuƙar matsiyaci ya kusance ka dole ne ya ci ribar mugunta da kai, amma za ku ga abin da za ku girba. Sholi cikin fusata ta ce, bari ki ji, mun wuce ki kira mu matsiyata, don kuwa muna da wadatar zuci. Zinat ce ta faɗi haka. Sholi ta ce, ke ƙaramar ƙwaruwa, rufe mana baki, manya suna magana matsiyata irin kuna sa baki. Sholi Zinat za ta yi magana. Mama ta ɗaga mata hannu ta ce, Zinat ban san ki da haka ba, da tarbiyyar da kika taso, saboda haka ban san abin da bai kai ya kawo ba ya sa ki watsar da tarbiyyarki. Umma ta ce, banza, mu za a nuna ma tarbiyya? Samha ta ce, kar ki sake kiran uwata da banza, don kuwa bata ƙarasa ba. Mama ta rufe mata baki. Likita da ke jin hayaniya ya zo ya kori Umma akan su bar ɗakin. Umma gidansu ta sa aka share wanda ke GRA. Nan suka nufa inda ake zaman makoki. Haka mama tun daga wannan ranar ta ƙulla ɗamarar ta kaba da kuma addu'a babu dare babu rana. Haka ta kai ma Safir sallaya da buta akan ya rinƙa sallah. Hatta Zinat da Samha duk sun hana idanunsu bacci. Kullum a cikin addu'a suke. Masu zuwa gaisuwa da gulma suna yi. Sam'an tun da abin ya faru shi ma bai tsaya haka nan ba. Ya soma bincike akan duk wanda yake da hannu a kisan nan. Kotun musulunci kawai za a je a yi musu shari'a. Safir tun da ya ga Sam'an bai zo ba, ya tabbatar ma da kanshi shikenan Sam'an ya yarda shi ya kashe Abba aminin shi guda wanda suka taso tare. Matuƙar Sam'an ya amince bai yi mishi adalci ba. Hawaye suka soma zarya a fuskar shi. Lauyan Umma wanda zai yi shari'a inda aka nemi shi Safir shi ma ya kawo lauyan shi wanda zai kare shi. Safir ya ce Allah shi ne zai kare shi. A yanzu haka irin wahalar da 'yan sanda suke mishi ya gwammaci mutuwar shi. Don haka kullum ya yi sallah sai ya roƙi Allah ya sa mutuwa ta zama hukuncin da za a yanke mishi. Yau ma kamar kullum, irin horon da ake yi mishi ya sa Safir amsa cewa shi ne ya kashe Alhaji. Tsaban wahalar da ya ji bai san lokacin da ya furta hakan ba. Ai kuwa tuni suka ƙara dukan shi. Tun yana motsi har ya koma ya yi dogon suma. Kullum Zinat idan mama za ta je duba Safir sai ta ce za ta bi ta, amma mama tana hana ta gudun kar ta ga halin da yayanta yake ciki ta shiga damuwa. Don haka mama ta ga yau Zinat ta matsa mata sai ta bi ta. Ta ce da sharaɗi idan kin ga halin da yayanki yake ciki ba za ta ki tada hankalinki ba. Zinat tana hawaye ta ce insha Allah, don ko su 'yan biyu Idan suka je duba shi, duk dauriya irin nasu sai sun yi hawaye. Ƙarshe ma idan sun zo, 'yan sandan hana su ganin shi suke yi. Don haka su ma suka duƙufa da addu'a. Hassan ne ya ce ya kamata mu je mu sanar da 'yan uwanmu na Maiduguri abin da ake ciki, su ma su taimaka da addu'a. Hussein ya ce, na so mu yi hakan tun farko, amma abin da za mu yi yanzu mu kira Baba Madu, na san zai zo. Hakan kuwa aka yi, suka kira shi ya shaida musu zuwan shi gobe insha Allah. Zina tun da suka isa station ɗin, ganin halin da yayanta yake ciki, kuka take sosai, fafa kamar wacce ranta zai fita. Safir ne ma ke rarrashinta yana bata baki. Da ƙyar aka samu ta yi shiru, tana shashsheka ta ce, wallahi yaya ba za ka jima ba, gaskiya zai bayyana. Safir ya ce, Allah ya sa ƙanwata, amma ni a yanzu haka na fi buƙatar mutuwa akan rayuwa. Mama ta ce, kar wannan abin ya sa ka kauce hanya Safir. An san bawa da tawakkali a dukkan halin da ya tsinci kanshi, sabida haka ka ci gaba da addu'a, mu ma muna yi maka. Washe gari Baba Madu ya iso, ya sa aka raka shi har inda aka kulle Safir. Baba Madu da ƙyar aka bar shi ya shiga, ya gan shi, ai kuwa ganin Safir a wannan hali ya ɗaga mishi hankali, don haka ya ce, ya kwantar da hankalinka yaro na, ba za ka iya kisa ba, insha Allah zan nemi lauya wanda zai tsaya maka. Safir bai iya cewa komi ba, nan yanzu komi ake yi nashi ido har Baban Madu ya gama maganar shi ya fita tare da tausaya ma Safir ɗin halin da ya shiga. Sati 2 kenan da faruwar haka, Sam'an sai yau shi ma ya zo don akwai wasu bincike da yake yi. Safir yana ganin shi ya ƙura mishi ido. Sam'an kam tausayin Safir ya kama shi. Sam'an ya ce, ɗan uwa, kar ka damu, na san za ka yi wani tunani a kaina. Na yi haka ne don nuna ma Umma cewa ba ma tare. Hakan shi zai sa na binka abin da nake zato. Safir, babu ko kokwanto ba za ka taɓa iya kashe Abba ba da hannunka. Wannan abin ina ganin maƙiya suka ƙulla. Amma insha Allah komi zai zo ƙarshe. Matuƙar addu'a na tasiri. Tunda abin nan ya faru, Fadila ta dawo gurin su Umma da zama. Dan Sam'an ma ba gidan yake zama ba. Ta kasa gane mishi. Dama yaya lafiyar kura, bare kuma ta ci nama. Baba Madu ne ya samu mama da maganar ɗaukar lauya. Mama ta ce, to Allah ya wuce mana gaba. Dan nan da sati ɗaya za a shiga kotu. Tunda Safir ya amince shi kenan, kuma ya amince da cewa shi ya kashe Abba da hannun shi. Samha da Khadija addu'a ba dare ba rana. Haka Khadija ta sanar da Abba abin da yake faruwa, don haka Abba har ka Abba ya je don yi ma Safir addu'a akan Allah ya fidda gaskiyar lamarin. A ranar da za a shiga kotu aka fito da Safir hannun shi ɗaure da handcuff, haka ma ƙafafuwan shi. Gashi kotun ta cika maƙil da mutane da dama suna mamakin yadda hafizin Alƙur'ani mai girma ya kashe uban gidan shi. Wasu ba su yadda ba, wasu kuma sun yadda. Dama haka rayuwa take. An shiga kotu a ranar Juma'a, wanda kafin Safir ya zo wajen sai da mama ta umarce shi da ya gabatar da sallar nafila kafin a zo da shi. Haka kuma ya yi. Haka maman Samha, Khadija, Zinat, MB da kuma Sheikh Mahmud a ranar sun yi roƙon Allah akan Allah ya sa a gano gaskiyar lamarin. Kafin shiga kotu, sai da barista Idris Mai Kare, wanda ake zargi wato Safir Ahmad, ya zo ya mishi tambayoyi akan abin da ya faru a ranar da aka kashe Alhaji. Safir ya sanar mishi duk abin da ya faru ba tare da ya ɓoye komai ba. Alƙali mai shari'a ya umarci lauyoyin da suka kare mai ƙara da wanda suke zargi. Barista Jamal shi ya soma gabatar da kanshi kamar haka. Sunana Barista Jamal Yusuf, ni lauya ne mai zaman kansa a ofis ɗin garin Abuja. Na gode. Ya ɗan durƙusa irin yadda lauyoyi suke. Shi ma Barista Idris Muhammad ya tashi ya gabatar da kansa a gaban jama'a kamar yadda aka saba a koda yaushe idan za a yi shari'a. Sai dai lauyan gwamnati ne, yana aiki ne a garin Maiduguri. Bayan gabatar da kai, Barista Jamal ya soma tambayoyi ma Safir kamar haka. Safir Ahmad, shin za ka iya faɗa mana dalilin da ya sa ka kashe Alhaji Ubangidanka? Safir ya ce, ni ba ni na kashe shi ba. Ba ni na kashe Alhaji ba. Barista Jamal ya ce, Safir, ba na son ka wahalar da shari'a. Ka riga da ka amsa ma 'yan sanda kai ka kashe Alhaji. Gashi yanzu a gaban al'umma ka musa, shin so kake ka wahalar da shari'a kenan? Safir ya ce, ko ƙuda ban taɓa kashewa ba, bare Alhaji wanda ya riƙe ni kamar ɗan da ya haifa. Shin idan ma na kashe Alhaji, ribar me zan samu? Bani da gadon shi, bare in yi tunanin gado za a bani.
To masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.